Hi viewers. Kai, an ce fa Delu mai shan roci. Kullum sai ta yi bidiyo. In ta yi bidiyo kuma tana kiran sunayenmu. Har da ni ma fa bata cire na cikin magana ba. Ta ce bayan sallah da zo a kama mu gabaki ɗaya. Da zo a kama mu gabaki ɗaya duk wanda suka kira sunanta. So da zo a mana ɗaukin menene ta faɗa Hausan nan ne ma ban gane Hausan da ta faɗa ba, ya ta yi wannan Hausan. So ta ce wai wannan tana kwatance na, in kuka ji tana wannan kwatancen da ni take fa, wannan guguwan nan wanda ba ta tashi, wannan wanda kullum a kwance take a kan gado, tana bidiyo za ta yi zooming fuskanta, yawwa, fuska kawai ake gani, ba ganin komai sai fuska, ita ce. So in kuka ji an yi wannan, ni ne da ni take yi. So da zo a ɗauke ni, an yi ko ba guguwa ba ce. Ni fa ba talla na zo ya media ba, wanda irin like zan fita in nuna duwawu, in nuna nono, in nuna kaina complete, ba talla na zo yi ba. So ba advert nake yi ba. So dole da ake ga video na zai bambanta da naku. So dole ina kwance ko kan yanzu daga kan gado na tashi. So dan ɗauka gyale kawai sa in yi video tunda ba advert na zo yi ba. So dole za ki dinga gani na a kwance, amma ni ba guguwa ba ce. Duk wanda ya san ni, akwai wanda suka san na media nan, sai ni mace ce cikakkiya mace. So ni ba guguwa ba ce. Ke ne ba kike da guguwa gida, kike da nakasashe a gida. Mahaifinki ma makaho ne, baya gani. Kin gani? So ke ne kike da nakasashe a gida. Mahaifinki ne wanda in an buɗe ƙofa, waye ne? Shine baya sanin wanda ya shiga, baya sanin wanda ya fita. So ni da in kika ga na kwanta akan gado, yawanci na fi yin video na akan gado ko in zauna. So ba na, ni ba advert na zo yi ba. Kina ji? An da sakali kina maganganu, wayansu maganganun da akan wai ni ina da mantuwa ne, matsala na kenan. Kwanakin baya da video na kiss naki ya fito, kina shan baki da wani. Da aka zo ana magana, me kika ce, Delu? Cewa kika ai baban Khadija ne, Allah ya ji kan baban Khadija, ya rasu. To yanzu baban Khadija ya dawo daga rasu, ya dawo daga kabari ne. Yanzu kuma kin fito mana da wannan kurtun, kin ce baban Khadija ne. To mun kasa gane wanne ne baban Khadija, wanda ya rasu ne ko wannan ne baban Khadija? Duk wanda ya san wannan labarin, lokacin da bidiyon ta ya fito ana shan bakinta, tana kan gado da gardi, ana shan baki, ana kiss, ana kashe ido, cewa ta fa mijinta ne fa, baban Khadija ne fa. A lokacin sai idon kowa ya fita, tunda mijinta ne, ra'ayinta ne ta so ta fito da bidiyo din, ko kuma shi ne ya fito da shi, babu wanda ya san wa ya fito. Ni na san ba ita ta fito da shi ba, don ba za ta fito da wannan bidiyon ba, kuma ba ita take bidiyon ba. Kuka duba, ta ce baban Khadija ne. Ni matsala na da ke ko, kina da ƙarya kuma kina da saurin mantuwa. Kuma kin ce wanda suka kama ni ‘ya'yan ƙwari ne suka kama ni. Abin da ke zaki min ya ci uban na wanda suka kama ni a nan. To bari in gaya miki wani abin da baki sani ba. Polisawan Abuja da polisawan Kudu su ba charge and bail ba ne su. Police sun san darajar ɗan adam. Police ba zai wulaƙanta. In kika ga police da yake wulaƙanta mutum, to charge and bail, ku bincike shi da kyau, bai bi due process na polisawa ba ne. An yana kwance a ɗaki aka ɗauke shi aka bashi ya zama recruit. Komai ya samu babban mukami bai zama ba. Ba police ba ne. Ni ko ina jiran police da kike so ki turo ne ya zo ya kama mu. Ina ga kamar aikin police ya ishe shi ne. Muna so mu san waye police ɗin nan da yake ɗora miki gidi, tunda kina ba su rojawa. Rojan da take ba su ba na kuɗi ba ne ba fa. Rojan ba kuɗi ba ne, shi yasa suka ce ta bar shi sai bayan azumi su samu su fansa rojan su. Kin ga azumin nan sun dan musulunta, ba zai yiwu ba. So ta bar shi sai bayan, ai bai kamata ma ki ce sai bayan azumi ba. Na ga Daddy Lola cikin azumi ba kuka kama shi. A cikin azumin nan kuka kama shi. So ya kamata mu ma din ma ku kama mu a cikin azumin inda gaske kike yi. Bai kamata ma ki ce sai bayan sallah ba. Bayan sallah yake nisa, ki ce su kira mu. Ni zan kai kaina da kaina, ni na gaya miki. Su kira Su ce suna inviting na zo. Da ki gani a wajen. Ni saboda ni ina son san police da yake dora miki, sai sa kika ce you are untouchable. Ina son gani tunda shi bai san aikin shi ba. Ina ji aikin police ya ishe shi ne. Muna kira ga IG, babban IG da babban murya. Polisan Kano fa yanzu ba su fa san aikin su ba, kaman ba su da aikin yi ne, ba su da assignment. Ya kamata a ce kuna musu shifting, kuna ba su aiki, su haɗu da sojojin da suke tsaya a checkpoint, su nemi aikin yi. An bar su da yawa, ba abin da suke yi yanzu na sai dai sun tara a gindin karuwai ne, an sun zama roja ne kawai suke karɓa. Abin da ya kamata a musu kenan. Daɗin abun ai IG din ba Bahaushe ba ne. So dole za a kai kuka wajen shi, kuma zai ɗauka mataki a kansu, tunda ba su san aikinsu ba. Ke waye za ki ce you are untouchable? Nobody is above the law. Ke waye za ki ce ke you are untouchable? Nobody. Ai dole ki ce a cikin girmamawa. Ina girmama ka saboda aka ce in malam ne ko miya dai malam malam ne, dole mu bashi girmansa a cikin girmamawa. Ba wai na zo in tozarta ka ba ne. A cikin ɗalibanka ne, ɗalibanka ita ce ta yi wannan magana. Ɗalibanka Sadiya ta kira sunanka, ta ce lokacin take maka Malam Daurawa da ta je tana tsine ma G Fresh. Ita ta faɗa, ga record din na yawo, ba ni na faɗa ba, ita ta faɗa da bakinta. Ka kira ta a waya. Tsini wannan da kike yi fa zai dawo ya shafe ki. Ba ma tsinuwa wanda take ma ba ne ma damuwan shi ba, ita ne zai dawo ya shafe ta. Kar ta yi. Ya koya mata neman gafaran da za ta yi, da za ta dinga ji, ya koya mata shi. Sai tana yi, ta ce ai saboda bata sani ba ne. Saboda ai ni na taɓa wannan magana a midiyan nan, na ce ba yan Hisba a Kano ne kuka batta tana abin da ta ga dama? Ni jikina ya bani akwai abu a sai shi shugaban yan Hisba din ma nata ne. Kiranta yake yi, cewa yake in ya ganta tana shirme, ita ba ta faɗa da bakinta, screen recording na yawo. In ya ganta tana shirme ko ta ce tana da ciki tana waye waye waye, sai ce ku manta da ita, tana shirme ne. To saboda Allah, shugaban yan Hisba, ya ga mutanen da kuke kai su prison din, su ba shirme suke ba, ba content suke yi ba yanda ita ma take content? To me yasa kuke tura 'ya'yan mutane zuwa prison, kuka bata musu tarbiyya, kuka kore su a gindin iyayensu? Dole ta ce she's untouchable a Kano ko ina, saboda tana da ire-iren ku kuna tare da ita. Babu wanda zai ce shugaban yan Hisba na tare da ita suna waya ku ce ba za ta yi abin da ta ga dama ba. Kuma babu wanda zai ce polisawan Kano na bayanta ba za ta yi abin da ta ga dama ba. Za ta fito midiya ta ci mutunci wanda ta ga dama, ta ci mutuncin shi kuma ta kwana lafiya. Ba za ku yi to, amma ita aka taba ta sai ta je ta ɗibo ku karnuka ku zo ku yi aiki. Ina ji aikin police ɗin nan ya ishe ku ne. Aikin police din ba ya ishe ku. Da za ta je ta ɗibo ku ku zo ku yi aiki. A ka taɓa yin haka? Ni ba taɓa ganin haka haka ba. A'a, yarinyar nan fa ta yi abin da ta ga dama fa a Kano fa. Ai tun da ta kira sunan Malam Daurawa na ce, sai na zo na ce a'a, ni ma ina da ƙaramin ƙwaƙwalwa yanzu nan ne ƙwaƙwalwa. Ai tun da kuka shi malam yana jikin zone ne, zone kuma nata ne. Dole ai malamu sun kika duba su biyun nan sun fi bura uba.